Malam yake cewa wa minha jam'uhu li'ulumin wa ma'arifa. Wannan na daga cikin abubuwan da ke nuna maka Alƙur'ani littafi ne gagararren littafi, ya tattaro wasu ilmomi da wasu wayewar kai la tanqadi ajaibuhu, waɗanda yake abubuwan mamaki da ke cikin wannan littafi ba sa ƙarewa, wala tantahi fawaiduhu, sannan fa'idojin ba su ƙarewa. Karanta tarihin zuma. Babu littafin da kafin Alkur'ani ya zo da bayanin zuma. Hasali ma ɗabi'ar mafi yawancin ɓangarorin duniya sanda Ƙur'ani ya sauka, kyamar zuma suke. Mafi yawancin ɓangarori da ƙabilun duniya da addinai kyamar zuma suke a lokacin da Alkur'ani ya sauka yana cewa fihi shifa'un linnasi. A yau kuma duk duniya ta sallama wa wannan mu'ujizar ta Alkur'ani cewa zuma akwai waraka, akwai magani, akwai biyan buƙata. Ka saurari kasusuwanmu na ƙarshe-ƙarshe da muka yi karatun littafin At-Tibbun Nabawi da muka tattauna waɗannan matsalolin. Tsarki ya tabbata ga Allah. A duk duniya a yau babu abin da za ka yi brush ka goge bakinka da shi, bakinka ya wanku, a zo a gwada duk wata bacteria, duk wani sinadarin cuta babu a bakinka, sannan daga ba bakinka ba zai wari ko hamami ba, sai zuma. Ita ce makilin mafi nagarta da inganci. Dangwala brush ɗinka a ciki, dangwala asuwakinka, goge bakinka da zuma, ka ji yadda zai yi. An fahimta jama'a? Ina mata masu fama da ɗoyin farji ya ƙare, samu zuma ki yi tsarki da ita kwana 1, kwana 2, kwana 3, shikenan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan mu'ujizar Allah da ya sauka wa fiyayyen halitta kenan, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kana fama da dindimi a idanka, yi tozali da zuma idan zaka kwanta, soka mashayinka, wannan abin da kake soka tozali, soka shi cikin zuma, zaro shi, sa idanka, sake soka ɗayan, sa ka kwanta. In gari ya waye ka wanke, ka yi kwana 3 ka gani, ka ga yadda idanka zai yi gar. Wannan fa Alkur'ani ne. Sannan aka samu wani malamin sunna ya zauna ya yi cikakken bincike akan wannan yau shekara 600 ta gabata, Al'imamu Ibn al-Qayyim, a cikin littafin Zadul Ma'ad ko At-Tibbun Nabawi, a ƙarƙashin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk duniya manzon Allah ne ya zo da wannan kawai. Duk wani gyambo da ya gagara, a wanke shi fes da zuma, a kawo zuma a shafa mai, ya so a naɗa bandeji kwana 1, kwana 2 ka gani. Duk wata kansa da take cin jiki ko nono ko cinya, a rinka wanke ta da zuma, ana sa zuma, ta ya zo insha Allah. Kana fama da saiko, je ka ka wanke kanka fes da zuma, kuma ka rinka shafa zuma ka gani me zai faru. Wannan kaɗan kenan cikin alheran manzan Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan kaɗan kenan cikin mu'jizojin da Alƙur'ani ya zo da su. To sa'an nan ka dubi ma'arif da ya ce, ka dubi inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wannan na daga cikin mafi mu'ujizar abin da Alkur'ani ya zo da shi a wannan zamanin ya bayyana, musamman ga 'yan boko da ke bincike ko karatun biology. Rai na ɗan adam, idan ɗan adam ya kwanta bacci sai ran ya fita, sai a bar shi da numfashi. Idan wannan rai rayuwar shi ta ƙare, shikenan sai a daƙile numfashin, daga nan dama ran yana hannu. Idan kuma Allah ya nufi rayuwar akwai sauranta, sai a dawo mishi da ran. Ba da jimawa ba, wajen 1995 zuwa 96, masu binciken kimiyya da fasaha suka ce sun gano ɗan adam in ya kwanta bacci wani abu yana fita a jikin shi. This is how they put it. They said an unidentified object, wani abu wanda an kasa gane shi, an sa na'urar bature ta kasa gane shi, amma an tabbatar mutum ya kwanta bacci Wani abu haka suka ce. Aka ce me? Suka ce wani abu. Suka sa duk wata na'ura da kwamfuta, aka ɗauki ɗan adam aka saka shi cikin akwatin kwamfuta, ya yi bacci, ga abin an ga ya fita, amma an kasa ganin abin. Wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi. Ba wanda zai iya bayyana maka yaya al'amarin rai yake. Don haka no matter how sensitive is the computer system, ba za ta iya detecting ba. Duk ƙarfin kwamfuta ba za ta iya ganewa ba. Domin mai Allah ya ce ba wanda ya san al'amarin rai, ba wanda zai iya bayani sai Allah. Amma sun yadda wani abu na fita, su ɗauki suna su sanya wa abin sun kasa, sai suka ce an unidentified object, wani abu ne. Sai ga Alkur'ani yana cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ya ce shi yake ɗaukar rai a lokacin da rayuwa ta ƙare, hakanan shi yake ɗaukar rai ga wanda ya bacci. Sai ce fayumsiku allati qada alaiha al-maut, ran da Allah ya hukunta mai mutuwa sai Allah ya riƙe ran. Dama ran na hannun shi. Ran da Allah bai hukunta mai mutuwa ba, fayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, ɗayan kuma sai a saka mishi shi har zuwa lokacin da zai. Ma'ana mai bacci da ya kwanta bacci sai a cire ran. Idan ajalin shi yayi shikenan sai a riƙe ran. Yanzu kawai numfashin za a daƙile, sai ji ya mutu, sai a ce daga bacci ya mutu. Idan kuma da sauran rayuwa fa, sai a sako mishi ran. Wannan jama'a ɗaya daga cikin abubuwa da Alƙur'ani ya zo da su ne. Don haka kullum nakan faɗi kalmar da masani ainihin Zakir Naik kan faɗi: Alƙur'an is a book of sign, but it's not a book of science. Ma'ana Alƙur'ani littafi ne na mu'ujizoji da za su sa kai imani, amma ba littafi ne na kimiyya da fasaha ba. Ma'ana a cikin Alkur'ani akwai kimiyya da fasaha, amma makasudin kimiyya da fasaha don ta ja ka kai imani da Allah. Dubi Professor Maurice Bucaille, Kirista ne, ba musulmi ba ne, scientist ne, ba malami ba ne. Ya je yana bincike a cikin littattafai da Allah ya saukar tun daga Bible da Old da New Testament da Ƙur'ani, yana bincike, amma sai ce cikas da yake samu shine binciken shi game da Alƙur'ani, saboda yana karantawa ne through a translation text, yana karanta ne ta fassara. Ya ce baya jin daɗi, ya fi son ya karanto daga asalin abin. Ya je zaunar da kanshi a Jidda shekara 5, ba musulmi ba ne. Ya koyi harshen Larabci, ya koyi karatun Alkur'ani, ba musulmi ba ne. Don me? Don yi conducting research. Don duk wanda ya san ilimi akan research methodology ya san cewa dama na daga cikin abubuwan da suke wajibi a kanka in za ka yi bincike, dole ka samu tools, kayan aiki. Na daga cikin kayan aiki yare. Aka ce in keke za ka hau, in kwale-kwale ne za ka hau don tsallaka wani kogi, duka ka koya. Yana daga cikin aikin mai bincike. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka Maurice Bucaille je koyi Alkur'ani, ya je koyi harshen Larabci, ba Faranshe ne, sai ya dawo sai ya ci gaba da bincike. To yanzu yana karantawa ne kai tsaye daga magana Allah, ba daga fassara ba. Yana nan yana karatu sai ya ga wata aya wadda ya ce ita ce ta ruɗa al'amarin shi. Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Kafirai wai ba sa gani sama da ƙasa da amanna take, sai Allah ya wara su, sannan ya ainihin sanya ruwa shine asalin rayuwa komai. Kafirai ba za su yi imani da Allah ba. Maurice Bucaille sai ya rude a ƙarƙashin wannan aya, ya ci gaba da bincike, sai ce wannan abin sun daɗe suna bincike sa'an nan suka gano shi. Sai gashi a cikin aya ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki gaba ɗaya ya gama da wannan bayanin. A lokacin ya yunkurin zai musulunta, suka ce mishi ai dokar kimiyya da fasaha, dokar banza fa, wai dokar kimiyya da fasaha ba damar in ka ga wani abu a wani addini, a'a, sai dai ka ci gaba kawai a scientist. Shikenan ya gama bincike, daga baya kawai ya balle ya musulunta. Maurice Bucaille ya musulunta. Haka wannan bawan Allah jama'a yana nan, ka neme shi akan Google, akan internet.
Wanda ya je duniyar wata ya jiyo kiran sallah, ya zo ana yawo da shi, ya je ƙasar Masar, sai ya sake jin kiran sallah, ya ce ya jiyo irin wannan fa a can. Ƙarshe ya musulunta, sai suka kore shi daga NASA, hukumar bincike da tsaro ta ƙasa America, sai suka kore shi. Shine yake cewa ya rasa aiki amma ya samu Allah. It is there on the internet.